Bismillahirrahmanirrahim. Harajin Tsoho, babi na 20. Kar ku manta da like, comment and gode. A daren ranar Zara ta fara amfani da magungunanta da Halima ta bata. Kuma can Sokoto Maryam ta miƙe tsaye wajen nemo mata magani. Dan an ce matsala a jikin Zaran take. So ita ce za a yi wa maganin. Wallahi ba zai yiwu ba. Kullum a ce ni bani da girki a gidan nan ba. Sai dai 'yar gwal, ai ba haka ake yi ba. Cewar Marwa, time ɗin da Daddy ya ce ta fitar masa a ɗakinsa. Look Marwa, duk wanda za ki faɗa ki faɗa ma. Wallahi tallahi ba za ki kwana ɗakina ba. Ni mijin mace ɗaya ne kuma ita ce Zara. Ke 'ya'ya na auro wa ke. In kuma ba za ki zauna da su ba, wallahi zan miki saki uku ƙwarara. In ga in Hajiya za ta dawo da auren namu. Da haka ki fice min na gani. Cewar Daddy cikin fushi. Zara da ke wanka a toilet ɗinsa a razana ta fito don ganin me ke faruwa, don bata san da shigowar Marwan ba. Marwa kallonta ta kai gurin Zaran da ke tsaye ɗaure da tawul ta ce, "Wallahi in ma asiri kika yi masa, to a tafin hannuna kike. In ma mamarki ce a wannan fannin. Ni mamarki ce a wannan fannin. Ƙaramar yarinya da ke sai masifar kishi. To da ni kike magana." Cewar Marwa cikin fushi. Marwa, in kika kuma yin wata magana a nan gurin, wallahi sai na nuna miki muhimmancin wannan yarinya a gurina. Ki fice. Ya faɗi yana nuna mata hanya. Sumsum ta fice a ɗakin, zuciyarta na mata ƙuna. Tana fita ta ci karo da Khadija da ke laɓe a ƙofar ɗakin Daddyn don ta ji ya za a yi. Hannun juna suka riƙe suka sauka ƙasan falon. Don saman ɗakin Daddy ne da Zara. Daddy miƙewa ya isa kusa da Zaran, ya sa hannu ya kamo ta yana faɗin, "Please, kar ki biye musu. Ko ma me za ta ce miki, ni ne mijinki, ni nake auren ki ba wani ba." Cewar Daddy yana rungume Zara. Daddy, ka daina bani haƙuri. Ko me za ta je ta je ta cewa. Ni dai na miƙa wa Allah lamarina. Kuma shi ne zai iya min. Insha Allahu, cewar Zara. Good. Mu je ki min wankan nima tun da ke ma kin yi. Ya faɗi yana jan da suka koma toilet ɗin suna dariya. Marwa da Khadija ko ɗakin Khadija suka wuce. Suna shiga Marwa ta ce, "Ke ce fa kika sa na auri ubanku. To menene yasa ba za ki tsaya tsayin daka ki ƙwato min ƴancin da ya ƙi bani ba? Wane irin aure ne wannan? Tun daga kwanciya sau ɗaya ba ƙari. Tsakani da Allah ba zan iya hakan ba," cewar Marwa. Ki yi haƙuri Anty Marwa, wallahi zan yi duk mai yiwuwa wajen ganin Daddyn ya mutunta ki. Ki yi haƙuri don girman Allah. Kar ki ce za ki tafi ki bar mu, cewar Khadija cikin sigar rarrashi. Haka suka yi zugum a ɗakin ba mai magana. Kowa na tunanin mafitar rayuwarsu game da Zara. Tun safe Khadija ta kafa ta zauna a falo, zaman jiran fitowar Daddyn. Don ta sha alwashin tararsa ta yi masa magana. Ai kuwa kamar kullum tafe yake shi da shalilansa Zara za ta raka shi mota. Gaisa suka yi da Khadija, sannan Khadija ta tsugunna a gaban shi ta ce, "Daddy, ina son magana da kai ne don Allah," ta faɗi a maraice. Daddy mutum ne da bai wasa da abin da ya shafi iyalinsa. Shi yasa ya nemi guri ya zauna ya mai da hankalinsa gun Khadija. Zaran na can gefe a tsaye. Daddy, akan yanayin rayuwar da ake a gidan nan, hankalina ya ƙi kwanciya. Ka sa min tsoron yin aure Daddy, dan bana son mijina ya min abin da kake wa Anty Marwa. Daddy, ita ma 'ya ce da iyayenta ke son ta, kamar yadda kake so na. Daddy, ko da baka son ta ai sai ta ci darajar momin mu. Tunda ita ai kaf duniya ba macen da kake so kamar ta. Daddy, kai mata adalci ita ma, tun jiya ta kasa bacci, ta kasa cin abinci. Please ka je ka rarrashe ta Daddy dan Allah. Cewar Khadija tana kuka. Daddy rungume ta a jikin shi yana rarrashin ta. Sannan ya miƙe ya nufi ɗakin Marwa. Ya bar Khadija da Zara wacce tsabar mamakin makircin Khadija ya hana ta magana. Khadija matsawa ta yi kusa da Zara tana waigen Daddy da ya nufi ɗakin Marwa. Ya kika ga capacity irin na 'ya? Wallahi Zara bana jin da na yi wa rayuwarki baki ga komai ba. Wallahi Zara, abin da na yi wa rayuwarki baki ga komai ba. Sai na maida ki kashi ma ya fi ki daraja a gidan nan. Tunda kika ga tsiraicin mahaifina, cewar Khadija. Duk shirin da zaki ko kika yi min ciki ba wanda zai goge Zara ta yi wasa da sandar Alhaji Sammani, mahaifin Khadija. Shi ma kuma ya sha ruwan gurin. Don haka tsakanina da ke Khadija, Duk wanda ya fara raga wani, Allah ya tsine masa. Sai na kunno miki wutar da ke sai kin rasa mai kashe miki ita. Da ni kike magana. Cewar Zara ba tare da damuwar komai ba. Ni ma ki rubuta ki ajiye, sai na rama duk abin da kike taƙamar kin yi min. Tunda tsohon ki na raye kuma sandan girmansa ba matacciya ba ce. Ki saurare ni. Ni na wuce da saninki, cewar Khadija. Har ki mutu Khadija, mahaifina ya haramta a gare ki. Zan tabbatar miki da haka. Ina so ki sa a ranki, ni matar mahaifinki ce da zan iya tsara komai cikin sauƙi, cewar Zara. Ni da ke ma ga isasshe, gashi dai kin ga na sa in miki kishiya. To haka zan sa a yi wa uwarki da ni, cewar Khadija. Dariya Zara ta yi ta ce, kishiya ko mama? Ai baki kai ba, tunda har yanzu fafutukan neman a 'yanta ku kike yi a gurin miji. Ni kwafa Khadija wuta ce Zara, ki riƙe wannan, cewar Khadija. Ga ruwan maliya maganin hatsabibin duniya. Bare ki. Dan dai suka yi faɗa junansu baƙaƙen maganganu. Dadi ko da ya shiga ɗakin Marwa, kamar yadda Khadijan ta ce, samun ta tana rusa kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa. Gefen ta je zauna ya fara magana cikin rarrashi. Ni fa ba da wata manufa na yi maganganu ba na ba. Kawai dai na faɗi gaskiyar da ke raina ne. Amma ki yi haƙuri ki daina kuka. Yanzu za ni ofis, in na dawo da daddare za mu zauna da ke da Zara. Sai a tsara yadda rabon girkin zai kama, cewar Dadi. Shiru Marwa ta yi, don dama abin da suke so kenan, kuma ya amince zai musu. Miƙewa ya zai fita, Marwa ta taso ta biyo shi a baya, ita ma za ta yi rakiya. Dadi bai so ba, amma bai hana ta ba. Su Zara na zaune sai ganin su suka yi sun jero. Sosai abin ya ba da Zara dariya, don ko kyau ba su yi ba. Bin shi suka yi a baya, ya tsaya bakin ƙofar fita falon. Ya dubi Khadija yana murmushi ya ce, to sai na dawo baby. Rungume shi Zara ta yi tana masa baibai ɗin. Ai Khadija haushi ne ya kama ta, ta tunkuɗe Marwa da nufin Zara na sakin shi. Ta tunkuɗe Marwa da nufin Zara na sakin shi, ita ma ta rungume shi. Bata gane ba, kawai ta je ta haɗa Zara da Dadi ta rungume tana a da lafiya mai gida. Dariya ce ta kama su, shi yasa Dadi ya zame ya fice a falon yana murmushin abin da Marwa ta yi. Ita ma Zara juyawa ta yi za ta wuce tana gintse dariya. Aiko Marwa ta cafko ta ta haɗa ta da bango. Zara sai zare ido take. Ke bar fa ganin na haka, wallahi uwarki zan ci. Dan na fi ki iskanci ni fisa ba kusa ba. Don kutumar ubanki mahaukaciya ce ni da zaki sa da a gaba kina dariya. Ciwon Marwa cikin fushi. Ki yi haƙuri mama, ba da ke nake ba dan Allah. Cewar Zara. Wallahi kar ki haƙura, ki ci ubanta anti. Dan gaba ta kiyayi ranki kuma ta kiyayi raina ki. Cewar Khadija. Ai Zara na jin an ce a ci ubanta, ta tattara ɗan sauran ƙarfinta ta ƙwace a hannun Marwa ta falla da gudu zuwa ɗakinta tana dafe ƙirji. Bayan ta kulle ƙofarta. Bakin ƙofar suka biyo ta da zagi. Ƙaramar mara kunya. Da kin tsaya da mun canja miki halitta. Kuma girki ne sai an raba shi wallahi. Sai dai ki mutu, Dadi ba naki ba ne ke kaɗai. Cewar Khadija. Yau sai na nuna muku kaɗan daga cikin nima nawa makircin. Ku ƙananan 'yan iska ne. Cewar Zara daga cikin ɗakin. Sun jima suna zaginta bata kula su ba. Ta sa musu rikodin a wayarta. Da suka ga ba za ta fito ba ne suka bar gurin. Tana jin alamun sun bar gurin ta kira wayar Halima. Tana ɗaga ta ce, Bestie, maza ki zo gidana yanzu dan Allah. Cewar Zara. Halima da ke kan hanyar ta zuwa kitso jin yadda Zara ta yi mata maganan ne yasa ta fasa zuwa ta wuto gidan Zara. Ba kowa a falon har ta isa ƙofar ɗakin Zara. Ko da ta knocking, Zara ƙin buɗewa ta yi. Sai da ta kira sunanta sannan ta zo ta buɗe mata. Mai da ƙofar Zara ta yi da sauri ta rufe, ta ja Halima cikin ɗaki tana labarta mata yadda aka yi. Aiko yau kwananta, aiko yau ƙawata za ki kawo ƙarshen zaman su duka a gidan nan. Su ƙananan 'yan iska ne wallahi, cewar Halima a fusace. Taya Halima? In na kori Marwa, ita Khadija a gidansu ne? Cewar Zara tana kallon Halimar cikin rashin fahimta. Wani gigitaccen mari Halima ta ɗauke Zara da shi, wanda sai da ta ga wuta a idonta. Kan ta gicciye Halima ta zare ribam ɗin kan Zara, ta sake wanke ta da mari a ɗayan kumatun. Ai take yanke kumatun Zara suka ɗaga. Zara ta taso da sauri tana ƙoƙarin ramawa, sai jin Halima ta yi tana waya da Dadi a wayar Zara. Hello, hello, hello Dadi. Ka taimake mu, Halima ce, na zo gidanku ne na samu matarka da Khadija sun yi wa Zara duka. Ina ƙoƙarin raba su shine suka haɗa da ni.
Da ƙyar na iya kai Zara ɗaki, nan ma sun biyo mu sun yi kace-kace da ɗakin. Ka taimake mu, Zara a suma take. Gashi sun hana mu fita, cewar Halima cikin muryar da ke nuna suna cikin tashin hankali. Tana kaiwa nan ta kashe wayar, ta fara fatali da komai na ɗakin. Zara ta hargitsa ɗakin cikin ƙanƙanin lokaci. Ta zo gaban Zaran da ta zama ƙasago saboda ganin makircin Halima. Ta kama rigar Zara ta yaga da ƙarfinta, ita ma ta yaga ta jikinta. Sannan ta ce da Zara, "Don ubanki har yanzu kina tsaye ne ba za ki suma ba?" Tana rufe baki Zara ta yi wani sululu ta faɗi ƙasa, ta kakkafe idanunta. Saboda minti 5 za ta iya kawo Daddy gida. Wai, Daddy da mahaukacin gudu ya fito a ofis ɗinsa. Masu tsaron lafiyar shi na bin sa a baya. Ba da umarnin a tafi da ambulance yayi tunda ya ji Zara a suma take. Ƙarar jiniyar ambulance ɗin ce ta sa su Khadija fitowa a ruɗe don ba san me ke faruwa ba. Da gudu Daddy da ma'aikatan asibitin suka shiga cikin gidan. Ko ta kansu Khadija bai bi ba, suka shige ɗakin da Zaran take kwance. Halima na gefenta tana mata fifita. Ɗaukar ta aka yi aka sa a gadon, suka ɗauka suka fito da ita. Daddy na riƙe da hannunta yana kiran sunanta. Su Khadija ganin Zara aka ɗauko sosai abin ya ba su mamaki. Dan sun san ba su daɗe da rabuwa da ita ba. Kai tsaye asibiti aka wuce da ita, inda likitoci suka rufa a kanta. Daddy sai kaiwa da komowa yake. Halima na gefe kuka take kamar gaske. Tasowa ta yi ta zo gurin Daddy ta ce a raunane, "Daddy, a kira iyayen Zara su zo su gana da 'yarsu, don dukan da Zara ta sha hannunsu zai wuya ta tashi," cewar Halima cikin kuka. Rintsa ido Daddy ya ce, "Halima, ki yi haƙuri, amma bana so kowa ya san maganan nan don Allah. Da kaina zan yi wa tufkar hanci. Kuma insha Allahu komai zai daidaita, Zara za ta tashi insha Allah, ki daina kuka." Face majina ta yi ta ci gaba da cewa cikin kuka, "Shikenan, kamar akan ta aka fara ƙawa, ta auri baban ƙawa sai a nemi kashe ta bayan ita ma ba laifinta ba ne," cewar Halima cikin kuka. "Nufin ki wai dan ta aure ni ne suka dake ta?" cewar Daddy cikin damuwa. "Eh mana Daddy, ai ba yau suka fara ba, ko sanda ta tafi Sokoto Khadija ce ta bi ta da wuƙa wai sai ta kashe ta in dai bata sa ka sake ta ba. Shine ta gudu fa. In taƙaice maka dai, shine ta gudu ta fakaice da baka mu'amala da ita. Irin haka da suke Daddy, ai sai su kashe ta wataran. Amma gaskiya Zara na cutuwa a gidanka." Ta sake fashewa da kuka. Daddy kada kafa kawai yake, zuciyar shi na tafasa. Ashe Khadija ce ke barazana kashe masa aure bai sani ba. Ai ko sai ta ci ubanta. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.